Cikar karamci da karama na kowane shugaba shine cika alkawari da mai da hankali akan al'amuran da suka shafi al'ummarsa. Don haka muke ganin ya cancanta mu jinjina wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin jajirtaccen shugaba. A kwanakin da suka gabata a baya ya ziyarci wannan titi wanda ake lakabi da titin Wujuju. Kana yawan al'ummarsa alkawarin cewa a cikin kwanaki 100nsa na shiga ofis za a ƙawata titin nan, sannan kuma a mai da shi kamar yadda yake a yanzu.
Kogin Jakara da Kwanar Gogau da sa bututu da yin camba-camba kamar yadda kuka gani da na sauka na tako a ƙasa, ina duba camba-camba daga ko ta toshe ko bata toshe.
Gashi alkawarin ya cika, don haka nake taya Kano murna da cewa ta yi dace da jajirtaccen shugaba. Madalla da tsarin faɗa a cika. Kuma sannan abin da zai ƙara ƙayatar da kai, wannan titi ne wanda yake ɗauke da ƙwar biyu. Sannan shin wai ka san cewa wannan titi ne na gudanar ruwa wanda zai ɗauke ka daga nan har Jakara, kana ya kai ka har garin Wasai? Abin da zai ƙara ƙayatarwa, gwamna ba iya nan ya tsaya ba, ya tabbatar da al'ummarsa ta jihar Kano cewa wannan aikin za a ci gaba da yin shi daki ba daki har sai ya kai can garin Wasai ɗin.
Muna sa bututu, muna zuba ƙasa, muna zuwa muna sa muku kwalta. Haka za mu ta tafiya sai mun dire kilomita 6.5 da ɗigo 7 in Allah ya yarda, har sai mun kai shi kusan dam ɗin Minjibir a wannan lokaci.
Sannan kamar yadda na faɗa muku cewa wannan titi ne na magudanar ruwa. Na san mai sauraro zai iya tambaya ya ce wai shin ina hanyar ruwan take? To tana nan a ƙasa, bata daina gudana ba, amma kuma an ƙayatar muku shi da titi, kana kuma dattinku da ruwanku yana tafiya cikin salama ta ƙasa.
Mu gama wannan titi na kilomita 1.5, mu shimfiɗa muku kwalta, mu kawo fitulu mu sa gefensa, masu ƙananan sana'o'i mu taimaka muku ku samu sana'o'i.
Hakan ne ya ba mu damar zantawa daga wasu daga cikin mazauna yankin nan, kana mu ji daga bakinsu.
Ruwa nake yi, kuma yadda nake jin daɗin titin nan, wallahi da ina tura ruwa kamar ana riƙe ni, amma yadda nake jin daɗin titin nan, in na zungura da gudu, na rantse da Allah ko ba duka masu motoci suke tsire min ba, saboda tsabar jin daɗin titin da nake yi a ramma.
Yanzu kai mai baro ka cika da titin ne, ina ga masu mota kuma su take juya su da inji.
Ni fa yanda nake jin daɗin wannan titi, yanda aka yi muna shi, yanda an gyara muna namu, an gyara ƙasar mu mu ma, wallahi Allah ya taimaka, mu godiyar da muke yi kenan.
To Injiniya Abba Kabiru su Abba Gida Gida shine ya gyara wannan titi, me zaka ce, wani sako ne sakonka?
Gaskiya tsakanina da Allah, tsakanina da shi, dai godiya, Allah ya ba shi damar riko da hannun dama.
Sana'a ta shayi ga ta can a can wajen can.
Ok, masha Allah. So za ka iya gaya mana wani irin amfani kuma da wani irin daɗi kuka ji lokacin da aka gabatar da titin?
A mu mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai don saboda haka ma muka yi Abba. In kika kalli waje na za ki ga ga tuta ga bana can tasu, saboda idan muka zo shigewa ta can da makara sai dai mu koma ta Sani Mai Nage. Ga sauro da yake addaban mu, hanya ba ta shige, amma yanzu ba ki gani masu ruwa ma sun samu damar shigewa kowa yanzu.
Kuma wannan lokacin, alhamdulillah, wannan gwamnati ta Abba ba abin da zamu ce da ita sai dai godiya ga Allah da godiya ga mai girma gwamna da Allah ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan farin ciki na yi mana wannan titin da aka mana Wuju Road, wanda shine wurin cin abincin mu. Muna alfahari da hakan, ko muna farin ciki, ko muna da godiya, ko muna nuna iya gwargwadon iyayenmu da kuma nuna farin cikin mu. Dukkan mutanenmu da ke nan, kowa da kowa yana goyon baya akan wannan aikin.
Mu da ana shaye-shaye, ana harkar dillanci, yanzu gashi duk babu. Hanya ta samu sosai da sosai. Kuma abin da zamu ce wa mai girma gwamna sai godiya, fatan alkhairi. Dattijuwarsa Allah ya raba shi da ita lafiya, Allah ya raba shi da ita lafiya, Allah ya ba shi ikon gama lafiya, ya takwas so takwas, takwas so takwas, takwas so takwas. Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya.